Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora. A'udhu billahi sami'ul alim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a, wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, kamar yadda ta saba kawo muku fa'idodi kala daban-daban na maganin gargajiya da kuma ayoyin Alƙur'ani mai girma. Yau ma ta zo muku da wasu manya-manyan fa'ida na sha'uwa. Kamar yadda mutane da dama suke mana tambayoyi akan maganin sha'uwa kuma suna buƙatar shi. To jiya akwai wani malami da ya ƙara mana tambaya akan wannan maganin shaƙuwa. To muna nan muna ta bincike ne, amma insha Allah subhanahu wata'ala yau an cimma nasara ga maganin shaƙuwa da muka yi ƙoƙari muka samu muku sahihai har guda huɗu. Ɗaya har guda huɗu, kuma duka in an jarraba za a dace da yardan Allah cikin ikon Allah. Wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV, duk sirrikan da muke baku akan wannan channel, ku ringa daurewa kuna jarrabawa domin sahihan sirri ne ko mujarraban wanda sai an yi shi muke ƙoƙari muga cewa mun baku shi a wannan channel ɗin. Da haka duk sirrikan da muke bayarwa akan wannan shafin mai albarka, idan ka ji an yi na laluranka, in ko ba a yi naka ba, ko da wani abokinka ne yake da wannan lalura ɗin, za ka iya taimakawa ka bashi, ko kuma ka ga cikin wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV ka binciko masa ka bashi ya jarraba, kuma za a dace da yardan Allah cikin ikon Allah. Yadda ake haɗa wannan maganin shaƙuwa dai shine, duk wanda Allah ya jarabce shi da wannan cuta ta shaƙuwa, to ga fa'ida wanda in an jarraba za a dace da yardan Allah. Da farko yadda ake haɗawa, wannan shine zan faɗa muku yadda ake haɗa na farko kenan. Za a samo garin zaitun, sai a samo zuma maras haɗi, sannan sai a samo ma'ul kal. Yadda za a haɗa, da farko za a samo tafasasshen ruwa kofi ɗaya na ti, sai a zuba garin zaitun ɗin a ciki, a bar shi kamar minti 15. In an zuba garin wannan zaitun ɗin a ciki, za a bar shi ya samu kamar minti 15, sai a tace, a zuba ma'ul kal ɗin cokali 3, sai a zuba zuma ɗin shi ma cokali 3 a sha bayan an karya sau ɗaya a rana. Haka za a yi har kwana 7. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala za a dace da yardan Allah, kuma za a rabu da wannan ciwo ɗin. Yadda ake haɗawa kamar yadda muka faɗa muku, wannan shine na farko ga wanda Allah ya jarabce shi da wannan cuta ta sha'uwa. Za a samo garin zaitun, sai zuma maras haɗi, sai maƙulkal. Yadda za a haɗa, da farko za a samo tafasasshen ruwa kofi ɗaya na ti, sai a zuba garin zaitun a ciki, a bar shi kamar ya samu minti 15, sai a tace, a zuba maƙulkal cokali 3 a ciki, zuma cokali 3, a sha bayan an karya sau ɗaya a rana. Haka za a yi har kwana 7. Insha Allahu subhanahu wata'ala za a rabu da wannan cutar cikin yardan Allah. Na biyu kuma shine yadda ake haɗa shi. Za ka kurɓi ruwa sau 7, kowanne ka karanta bismillah in za ka kurɓa ruwa. Me za ka ɗebi ruwa a kofi hakan nan, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai ka kurɓa. Sai ka ƙara cewa bismillahir rahmanir rahim, sai ka kurɓa. Haka za ka yi har sau 7. Insha Allah subhanahu wata'ala shi ma idan aka yi wannan za a rabu da wannan matsala da yardan Allah. Na uku kuma yadda ake haɗa shi ne, za ka sami ganyen ayaba ka kirɓa shi. Idan ka sami ganyen ayaba ka kirɓa shi, sai ka matsa ruwan ka haɗa da zuma ka ringa sha. Insha Allah subhanahu wata'ala shi ma za a rabu da shi cikin ikon Allah. Za ka sami miya na uku, ganyen ayaba za ka samu ka kirɓa shi, sai ka matsa ruwan ka haɗa da zuma ka ringa sha. Insha Allah subhanahu wata'ala za ka rabu da wannan lalura ta shaƙuwa cikin ikon Allah da yardan Allah. Insha Allahu a ringa jarrabawa Da yardan Allah za a dace insha Allah subhanahu wata'ala. Wanda kuma wanda mun ba da na uku kenan, na huɗu kuma shine yadda ake haɗa shi. Za ka sami kafso na habbatus saudat, sai ka ƙara samun kafso na tafarnuwa, sai ka ƙara samun kafso na zaitun. Idan ka samu kafso na zaitun, da farko za ka sha ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma har kwana 7. Za ka rabu da wannan matsala cikin ikon Allah da yardan Allah. Na huɗu shine muka ce muku za ka samu kafso na habbatus saudat da kafso na tafarnuwa da kuma kafso na zaitun. Ka sha ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. Haka za ka yi har kwana 7. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala za ka rabu da wannan matsala ta shaƙuwa cikin ikon Allah. Da haka wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV da take kawo muku waɗannan fa'idodi kala daban-daban, ku ringa danna mana kan subscribe da like da kuma ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun ɗaura sababbin bidiyon mu nan gaba ku ji a cikin wayoyinku ta salula. Insha Allah subhanahu wa ta'ala idan an jarraba za a dace da yardan Allah. Allah ka mana rawan cuta, Allah kuma ka samu fi ƙarfin zuciyarmu alfarman fiyayyen halitta. Dukkan abin da muke tsoro duniya da lahira, Allah ka mana tsari da shi. Ya hayyu ya qayyum, ya arhamar rahimin, ya malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzuqul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhiduna bihi min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Yan wa a kullum dai muna ƙara tunatar da ku wannan channel mai albarka tana ƙara faɗa muku ku ringa dagewa da karanta Falaki da Nasi da kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 313 a duk bayan sallan shayi. Allah zai kare ku daga sharrin masu sharri da yardan Allah. Duk wanda kuma ya nufe ka da wani asiri zai koma kansa cikin ikon Allah da yardan Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 313 bayan sallan isha'i a dage da karanta ya dafa'i ne sosai. Sannan kuma wannan channel mai albarka mai suna Waraka TV za ku dan mana haƙuri sai da akwai wasu sirrika da muke so mu ba da su akan mayu da kuma dafa'i na tsarin jiki, wanda za mu yi su bidiyo na kwana ɗaya har kwana 12. Don haka kuma na afuwa kuma na haƙuri, duk wanda ya yi tambayoyi a cikin wannan lokaci sai an gama wayannan bidiyon sannan za a kawo masa dafa'i akan tambayan da ya yi insha Allah subhanahu wataala. Insha Allah duk wanda suka mana tambayoyi muna nan muna bincika muku sirrikan da ya dace da nan tambayoyi da kuka mana, ba wai mun manta da ku ba ne da yardan Allah. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana ruwan cuta. Allahumma fa ayyuma mu'minin sababtuhu faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyamah. Ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Haza wa salam.
Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora.